Ina kira ga, kamar yadda na ce, gwamnatin nan da Allah da Annabi kada ta sa Katsina cikin wani mummunan yanayi da ba mu fata. Idan ka bi zaɓen gaskiya, babu kujerar da jam'iyyar APC ta ci a jihar nan. Shi da kanshi gwamnan kwanan nan ya tara su waɗanda suka yi maƙwacen, yake ce musu nan cikin ku waye ya ci zaɓe. Duk ƙwatan muku fashin zaɓen nan muka yi. That I quote him exactly. Wanda cikin wanda suke abubuwan wasu magana ta fito har ta zo ga kunnuwanmu. Saboda haka wannan a tsakani ga Allah wani abu ne wanda muka yi tur da shi, kuma muna kira gare shi matsayin shi na ya dubi shekarun shi, kuma a riƙa sa Allah gaba, a riƙa tunanin duk matsayin da aka hau za a sauka. Kuma abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa ya nuna mana aya. Mun babu naira da muka ba da ko wani kayan masarufi, amma su sun kashe kuɗi sama da naira biliyan 10. Amma duk da haka ko ina mun kada su, sai dai sun yi amfani da damar su damammaki sun sa sun rubuta zaɓuɓɓuka a wasu wurare wanda duka za mu je kotu za mu anshi kujerunmu.
An ga wasu takardu na yawo cewar ka aje takara. Menene gaskiyar wannan magana?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani wannan ba gaskiya ba ne. Wasu ɓata gurbi ne cikinsu wanda sun riga sun karaya cewar ba za su ci zaɓe ba. So su banda makirci dama da farfaganda da ƙarairayi ba abin da suka sa gaba. Wannan ya sa suka je suka yi forging signature ta Director General na campaign namu, suka ci gaba da yaɗawa a yanar gizo-gizo don su ainihin sa mutanenmu cikin confusion, suna tunanin wata hanya ce wadda za su yi amfani da ita su yaudari al'umma. Allah cikin ikon shi an zo an ɗaga zaɓen. Kuma wannan abun da suka yi daga wannan karan ba za su sake irin wannan ba, saboda muna nan mun gane ko su waye da su da iyayen gidansu da suka sa su, za mu ɗau mataki kansu. Mun riga mun yi report to jami'an tsaro.
To dama magana kuma da nake so ko kuma tambayar da nake so in ma game da ɗaga zaɓe. Ganin kuna jam'iyyar adawa, ƙila duk wasu tsimi da tanaje-tanaje da kuka yi su ƙila kun fara nisa, sai gashi kuma an ɗaga zaɓen. Ya hakan ya zo muku?
To alhamdulillah, mu fatan mu dai mu ce Allah sa ɗaga ta zama mana alkhairi. Allah sa ko da sun ɗaga da wata manufa, to mu Allah ya juya mana manufar ta zama alkhairi gare mu. Domin mutane ne wanda ba za ka iya yarda da su ba. Musamman irin abubuwan da muka gani sakamakon lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Mun ga abubuwa wanda suka samu cikin juyayi da mamaki ƙwarai da gaske. Domin mun yarda da mutanen da suke maganan nan mutanen kirki ne, mutane ne wanda ba za su yi ƙarya ba kuma sun yi abun da kyakkyawan niyya. Musamman in ka ɗauki shugaban ƙasa, mun ɗau maganganun da yake na cewa yana so ya bar tarihi na ganin an yi kyakkyawan zaɓe wanda ba a taɓa yin shi ba a ƙasar nan, zaɓe da al'umma sun zaɓi shugabannin da suke so ba tare da an takura su ba ko kuma an yi amfani da kuɗi an sayi ƙuri'a wanda za a sa a ce mutane sun zaɓi abin da ba shi suke buƙatar zaɓa ba. To sai muka samu akasin haka. Ba ma tunanin musamman a Katsina za a samu akasin haka. To sai muka ga kusan mu ce duk Najeriya babu inda aka samu gurɓataccen zaɓe kamar wannan jihar tamu ta Katsina.
Amma kuma shugaban ƙasa fa, zaɓen shugaban ƙasa PDP ta ci kuma a ce an yi samu gurɓataccen zaɓe.
Wanda ƙiri-ƙiri, ƙiri-ƙiri. Duk da ai ya kamata mun ninninka su biyu. In ka ɗau ainihin ƙuri'un da muka samu mun ninninka su. Amma sun ci gaba da maguɗi, wani wurin sun je sun yi amfani da rubuta result, haɗa kai da ainihin jami'an su hukumar zaɓe, wanda kuma za ku gani in suka kwabi, in ka diba abin da yanzu za su yi uploading kamar yadda kotu ta umarce su dole su yi uploading wannan all information ɗin na BVAS a server ɗinsu. Za ka ga akwatuna nan da yawa wanda an rubuta result ba a yi accrediting ba. Babu kunya babu tsoro aka yi announcing wasu. Ka dibi sanatan mu nan na tsakiya shi ma. An gama duka tattara sakamako za a faɗe shi kawai sai ya ji an ambaci sunan wani. Wanda kuma shi gwamnan jihar Aminu Bello Masari ƙiri-ƙiri, na tabbatar da matsayin ku na 'yan jarida kun samu wannan labarin, inda yake ce mutanen shi sai ko nawa wani hali ko a mutu ko a rai a kawo a ce APC ta ci.
Amma dai a ce wannan zargi ne dai.
To ni ina kira ga ainihin ya kalli matsayin shi na dattijo, ya kalli shekarun shi. Kuma mulki ya tuna ba yau farau ba, kila ya taɓa zama kujerar da ta yi ma muƙamin gwamna, ya taɓa zama na huɗu a Najeriya. Ya yi tunanin daga lokacin da ya sauka na huɗun nan zuwa abu yadda muke ji ko kuɗin cefane sai an bashi.
To wannan dai kusan a iya cewa zargi ne da adawa ana gabar kan siyasa ya sa kake faɗin waɗannan maganganu.
To wannan kaga aya ce, ina zuwa, ina zuwa. Aya ce, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Wannan kaga ya kamata ta zama aya gare shi. Ya gane cewar wannan yanzu yau mulkin nan saura kwana nawa. Kuma jiya ina jin ka na ga hirar da kai da shi. Ka ji ba irin kalaman da yake yi cewa ko ya rage kwana ɗaya za su taka su karya mutum. Shi shine Allah yana ma da tabbacin zai kai gobe.
Ba abin da ya faɗa kenan, abin da yake nunawa dai ga dukkanin waɗanda suke ce mai amana wanda ya ba su amana.
Duk da matsalar su ce can ta 'yan APC ba abu, amma ni dai kalamai ina ganin shugaba bai dace wannan kalamai ba.
Zarge-zarge da kai wajen zaɓe, ganin jam'iyyar ku kanku ta samu galaba a jihar Katsina kuma ta samu kujeru na 'yan majalisar tarayya, amma duk ku hito kuna goda wannan ba sai kuna cewa muku magudi.
Wato ne mamaki ma da kake wannan tambaya kamar ba ɗan jihar Katsina ba ne kai. Kai kanka ka san irin abubuwan da suka faru a jihar nan na maguɗi iri-iri. Ya kamata idan ka bi zaɓen gaskiya babu kujerar da jam'iyyar APC ta ci a jihar nan. Shi da kanshi gwamnan kwanan nan ya tara su waɗanda suka yi maƙwacen yake ce musu nan cikin ku waye ya ci zaɓe. Duk ƙwatan muku fashin zaɓen nan muka yi. That I quote him exactly. Wanda cikin wanda suke abubuwan wasu magana ta fito har ta zo ga kunnuwanmu. Saboda haka wannan a tsakani ga Allah wani abu ne wanda muka tur da shi, kuma muna kira gare shi matsayin shi na ya dubi shekarun shi kuma a riƙa sa Allah gaba, a riƙa tunanin duk matsayin da aka hau za a sauka. Ina kira ga kamar yadda na ce gwamnatin nan da Allah da Annabi kada ta sa Katsina cikin wani mummunan yanayi da ba mu fata. Musamman irin umarnin da ake ba da na takura al'umma bisa irin mummunan yanayin da al'umma suke ciki na takura na talauci da fatara da rashin tsaro. Kuma an bi yanzu hatta yaranmu da suke makaranta ana sa ainihin malamansu suna tirsasa su cewar sai sun zaɓi jam'iyyar APC ko kuma bakin kujerunsu. Wanda duka akwai shaida. Akwai video clip in kana buƙata wanda principal ya tashi yana gaya ma yara dole dole ga umarnin da gwamnati ta ba da. Akwai video clip wanda local government chairman ya tashi yana faɗi, wannan musamman ma na local government ɗina. Akwai video clip ɗin yana nan yana yawo. Ya tashi ya gaya wa ma'aikata cewa ga umarnin da aka ba su, don haka kowane ma'aikaci dole ya zama mai dole ya zaɓi jam'iyyar APC. In ka zaɓa ma sai ka nuna, in ba haka ba bakin kujerarka. Musamman shi ma akwai cikin hakiman da muke da su, hakimi na shi ma ina ma misali ma daga inda na hito. Inda al'umma suka kira ni cewa ga hakimi ya tara su ya ce ga umarnin da aka ba su. Cewar duk hakimin da bai kawo local government ɗin shi ba bakin rawanin shi. Duk magajin da bai kawo ɗin shi ba bakin rawanin shi. Duk mai unguwar da bai kawo akwatin shi ba bakin rawanin shi. To in ka diba wannan su tuna fa lokaci ne muke na siyasa wanda kowane ɗan adam yana da 'yanci, kuma 'yancin nan dokar ƙasar nan ta bashi. Shi ya sa ma kaga an yi siyasu ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Saboda ka shiga siyasar da kake ganin ka na'amta da ita, ka zaɓi kuma 'yan takara wanda kake ganin ka gamsu da su za su zama ma kyakkyawan jagoranci. Amma a irin wannan kuma musamman a jihar Katsina wadda jiha ce ta wayayyu, jiha ce wadda musamman manyan mutane suka hito, musamman shugaban ƙasar nan daga nan ya hito. Ai sai yayi tunanin ko za a samu irin wannan lalatocin kada su fito daga jihar da shugaban ƙasa ya hito. Ya kamata shi kan shugaban ƙasa a mutunta shi kamar yadda yake bayani yana gaya ma duniya cewar yana so ya bar tarihi, musamman in ba na komai ba na ganin cewar ya shiga kundin tarihi ba shugaban ƙasan da ya gudanar da zaɓe ingantacce bisa gaskiya kamar shi. Kullum kuma muna kira ga mutanenmu cewa su zama mutane masu biyayya, masu bin doka da oda. Kada su ɗau doka bisa hannunsu. Iyakaci dai su tashi tsaye su tsare su jajirce kada wannan barazanai ko wannan cin mutuncin da musgunawa da ake masu ya sa zuciyarsu ta yi sanyi ko gwiwarsu ta yi sanyi. Ya zamanto ma ta ƙara ƙara masu ƙwarin gwiwa na tashi tsaye su ga cewar sun san 'yancinsu, sun zaɓi abin da suke ganin zai zama masu alkhairi.
To idan muka diba lokacin da kake wannan magana za ka ga akwai 'yan ɓangaren ka na jam'iyyar PDP da dama suna ta komawa jam'iyyar APC. Ba ka ganin kamar ana samun koma baya kenan ga ɓangaren jam'iyyar PDP?
Wannan babu wani koma ba, ci gaba muke samu. Kamar yadda dai zan sake kai matsayinka na jihar Katsina, wannan ai mutane ne dama wanda tun da muka yi primary election da su, Allah ya ba mu nasara muka kada su. Suka ƙi yin tawakkali cewar Allah ke yi. Tun daga lokacin suka koma suna haɗa kai da jam'iyyar gwamnati. So ba wani sabon abu ba ne, tun daga lokacin ba su illa zuban da zagon ƙasa, babu abin da suke mana a cikin jam'iyyar nan. Za ku ga ma ko da lokacin da ɗan takararmu na shugaban ƙasa ya zo Katsina, sun yi duk yadda za su ga cewar sun lalata taron. Allah cikin ikon shi muka yi taro wanda duk Najeriya har ya gama kamfen babu taro irin wannan taron. Tun daga lokacin ai jam'iyyar APC suke yi. Iyakaci dai neman wani san a sani ne da sauransu ma kwanan nan suka je suka yi taro, suka ce muku, suka ce wai sun koma jam'iyyar APC. Amma tuntun ai sun ba PDP suke yi ba, wanda kuma mu wannan abun da suka yi alkhairi ne. Mutum yana cikin gidanka yana cewa kai yake, yana ɗaukar sirrinka, yana zuwa yana yaudarar wasu 'yan jam'iyya da sunan matsayin ɗan jam'iyya ne.
To me yasa me yasa ba ku ɗau musu mataki ba?
To mu radda suka Radda suka fita suka yi wannan ran nan bacci muka hada munshari.
To wai me yasa ba ku ɗau musu mataki ba a lokacin da kuka suna haka?
Saboda mun san cewar babu abin da za su iya yi, kuma ba mu so a kalli a'a mutane ne wanda mu muke kyamarsu, ko wani ma in ba ka zauna kai mai bayani ba zai gane cewar a'a mutanen nan zaƙon ƙasa suke yasa aka kore su daga jam'iyya. A'a, mun ba su a cikin jam'iyyar suna gani kan idonsu, Allah ya hukuncin da ya tsara zai yi.
Daga ƙarshe, kana da yaƙinin cin zaɓen nan na gwamnan jihar Katsina?
Da izinin Allah ba mu da koko kwanto, da izinin Allah nasara ta mu ce. Mun zaga jiha lokacin gaban 34 wurin yaƙin neman zaɓe, mun ga yadda al'umma suka karɓe mu, mun ga yadda al'umma suke shauƙin mu, mun ga yadda al'umma suka ƙagara zaɓen nan ya zo. Kuma abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa ya nuna mana aya. Mun babu naira da muka ba da ko wani kayan masarufi, amma su sun kashe kuɗi sama da naira biliyan 10. Amma duk da haka ko ina mun kada su, sai dai sun yi amfani da damar su damammaki sun sa sun rubuta zaɓuɓɓuka a wasu wurare wanda duka za mu je kotu za mu anshi kujerunmu. So ina baka tabbaci abin da suka yi sun tada mu tsimi, wanda wannan zaɓen da za a yi na gwamna da 'yan majalisu da zai zo 18 ga wata, ina tabbatar ma za ka sha mamaki da izinin Allah. Za ka ga cewar kamar ma babu su a jihar Katsina, irin gur'un da za mu samu da izinin Allah.